Tarkashi. Rikici dai da kuma kace nace yana neman barkewa a jihar Kano, yayin da al'umma suka fara tunanin cewa idan babu rami me zai kawo rami, kamar yadda aka ga tarin jami'an tsaro tun a ranar Jajibir, ma'ana a ranar Talata, a ranar Jajibir da ake yunkurin yanke hukunci tsakanin Gawuna is Coming da kuma Abba Kabiru Yusuf zama daram, yayin da aka ga dubbannin jami'an tsaro sun cika a Kano, yayin da al'umma dai za ku je da suka fara magana akan cewa idan babu rami me kawo rami. A wancan lokacin da hukumar INEC ta sanar da Abba Kabiru ya lashe zaɓen jihar Kano, babu wani tarin jami'an tsaro, kuma kazalika babu abin da ya faru. Amma kuma yanzu alamu dai sun fara nuna kamar dai magudi za a yadda wasu 'yan Abba Kabiru su suka fara bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa me ya kawo wannan tarin jami'an tsaro. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda alƙalin za ta yanke hukunci a yau, da kuma wasu mabambantan ra'ayi da 'yan Gawuna is Coming suke bayyana irin nasu ra'ayoyin, da kuma 'yan Abba Kabiru Yusuf zama daren su ma dai suke bayyana irin nasu ra'ayoyin, da kuma yadda hukumar 'yan sanda suka bayyana shirin ko ta kwana da kuma tabbatar da doka da oda da kuma kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyin al'umma a jihar Kano a yau ranar Laraba. Amma masu sauraro, kuma dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wa kuke wa fatan ganin ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano? Shin kuna fatan Abba Kabiru Yusuf ya zauna daram dam, ko kuma a'a Gawuna is Coming ya ɗana kujeran Abban? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ka dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara sako muku wasu bidiyoyi waɗanda kwamishinonin jihar Kano suka fara fartawa 'yan goyon bayan Abba Kabir Yusuf, yayin da shi kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya ga wa'innan kalaman nasu kaman kalamai ne na yunkurin tanzara al'umma. Hakan dai ya sa ya tsige wa'innan kwamishinonin biyu. Ga dai furcin wa'innan kwamishinonin.
Ke so na isar shine ga alƙalai da kuma azzaluman shugabanni wanda muke tare da su.
Allah tsine musu.
Wanda suke ƙasa da wanda suke sama. Ina so in ba da wannan sako ga alƙalai da kyakkyawan murya. Duk wani alƙali da ake amfani da shi, ake ba shi kuɗi, yake yanke hukuncin da ba shi kenan ba. Muna so wallahi mu gaya masa daga wannan karan mun gaji. Zalunci ya ƙare. Duk wani alƙali da ya yarda zai karɓi kuɗi, da ya yarda zai karɓi kuɗi, ya yanke hukuncin da ba shi kenan ba, to ya zaɓa tsakanin rayuwarsa da kuɗin da ya karɓa. Kuma muna yi muku alƙawari, muna jin koken ku, in Allah ya yarda, ƙuri'ar ku da kuka zaɓa, kuka zaɓi mai girma gwamna, yake yin abin da ya kamata. Wallahi ko za mu rasa ranmu a Kano, sai dai Kano ta watse. Ina son sake mika sako ga shugabanninmu. Sun ga inda rikicin da yake a Zamfara, sun gani a Kaduna, sun gani a Jigawa da sauran jihohi, sun gani a Katsina. Wallahi akan kujerar mai girma gwamna, wallahi tallahi kowa sai ya mutu. Muna so mu faɗa da sabon murya, wallahi rikicin da zai tashi a Kano sai ya fi na wancan jihohi.
Kwata wala, kwata wala.
Sai ya fi na jihar Borno.
Kano ta yi wuri sai ka wuta.
Ina za su sa kansu?
Wanda ya ma an bi masu.
Mun fi kowa yawa. Kuma wallahi ba ma tsoro mu mutu akan abin da muke karewa.
Wannan dai shine furcin da kwamishinan ya furta a jihar Kano. Mun ji irin kira da kuma jan hankali da yawa hukumomi da kuma su karan kansu alƙalan da za su yanke hukunci. Kun dai ji irin furucin nashi. Shin masu sauraro, kuna ganin ya dace da a ce cewa wakilin al'umma kamar kwamishina ya furta irin wannan kalaman, ko kuma a'a kuna ganin bai dace ba, ko kuma a'a kuna ganin cewa tabbas kalaman da kwamishina ya suna kan daidai, kuma bai kamata a ce gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya tsige shi ba? A tun dai ranar Talata 19 kenan ga watan tara shekara ta 2023, ranar jajibar inda ake yunkurin yanke hukunci tsakanin gwamnan jihar Kano da kuma Gawuna is Coming, inda jami'an tsaro dai suka cike birnin jihar Kano Dabon, yayin da dubbannin al'umma musamman ma 'yan Abba Kabir Yusuf gida-gida suka fara zargin cewa me zai kawo wa'innan tarin jami'an tsaro a jihar Kano, duba da irin yadda a wancan lokacin an sanar da hukunci ba tare da an jibge wannan jami'an tsaron ba, amma kuma wannan me ya kawo wannan tarin jami'an tsaron? Sai dai kuma hukumar 'yan sanda ta ce cewa ba za su lamunta tare zaune tsaye akan shari'ar zaɓen Kano ba.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gudanar da wani sintiri a sassan birnin Kano don nuna ƙarfin da take da shi wajen tunkarar abin da take kira kowace irin barazana. An ga kwambar motocin haɗin gwiwar jami'an tsaro da suka haɗar da 'yan sanda da sojoji da kuma sauran jami'ai masu kayan sarki yayin wani sintiri da suka zagaye sassan birnin kasuwancin ta jihar Kano Dabo. Jami'an da yana wannan shiri ne da kuma jan kunne a ranar jajiban hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na gwamnan Kano za ta yanke a ranar Laraba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Hussaini Muhammad Gulma ya shaida wa gidan jaridar BBC cewa sun yi tsare-tsare don tabbatar da ganin ba a samu asarar rai ko dukiya ko kuma cin zarafin wani mutum ba bayan sanar da hukuncin kotun. Dangane da bayanan wannan hukunci ko ta yi daidai gare shi ko ba ta yi daidai gare shi ba, ya ce jami'an tsaro za su tabbatar da samar da ingantaccen tsaro a ciki da wajen harabar kotun da za a yi wannan hukuncin. CP Hussaini Gumel ya ce duk mutumin da zai shigo kotun sai 'yan sanda sun tantance shi sannan an caje shi lokacin da ya je domin halartar zaman yanke hukuncin. Rundunar ta ce tuni ta tura isassun jami'an tsaro da kayan aiki zuwa wuraren da ta shaida a matsayin muhimmai a Kano don tabbatar da tsaron rayuka da na dukiya a ƙoƙarin wargaza duk wani yunƙuri na kawo hargitsi da karya doka da oda a jihar Kano. 'Yan sandan sun kuma fitar da jerin shawarwari ga mazauna jihar ta Kano ciki da kuma wajenta. Gujewa taro ko shiga duk wani taron masu haddasa tarzoma ko jerin gwano ko zanga-zanga da murnar da za ta iya haddasa rikici a jihar. Sai mutanen da ke da cikakken katin shaida ne za a baiwa damar shiga harabar kotun sauraron ƙararrakin zaɓen Kano. Kyamarori da wayoyi da duk wata na'urar aika bayanai game da hukuncin na iya zama raina kotu, kuma za a hukunta waɗanda suka take wannan umarni, in ji hukumar 'yan sanda. Furta kalamai ba tare da linzami ba na iya haddasa tanzirin babu gaira babu dalili ko kuma yin zagon ƙasa ga harkokin tsaro da kuma mutuncin kotu. Ita dai kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta jihar Kano ta bayyana yau Laraba a matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan ƙorafi game da zaɓen gwamnan Kano. Matakin na zuwa ne dai bayan ƙarar da jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta shigar gaban kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓen jihar, inda take ƙalubalantar nasarar Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan Kano a zaɓen 18 ga watan Maris ɗin shekara ta 2023. Shari'ar na cikin manyan ƙararrakin zaɓen gwamna da ke matuƙar jan hankali a Najeriya. APC ta ce Abba Gida Gida bai ci zaɓen gwamnan Kano da halattattun ƙuri'u ba. Ta kuma ce akwai ƙuri'un da aka soke waɗanda yawansu ya zarce ratar da take tsakanin ƙuri'un da Abba Kabiru Yusuf da ya samu da mai biye masa wato Nasiru Yusuf Gawuna. Wani ƙarin ƙorafi da APC ta yi shine wanda aka ayyana cewa ya ci zaɓen babu sunansa a cikin rijistar jam'iyyar NNPP, kamar yadda APC take ƙalubalantar akan cewa shi karan kansa gwamnan da ya lashe zaɓen babu sunansa ma a cikin jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi, don haka ta ya za a iya zama halattattun gwamna. Kuma kazalika jam'iyyar NNPP bata gudanar da zaɓen fitar da gwani ga masu neman takara kafin zaɓen gwamnan Kano ba. Ma'ana dai jam'iyyar APC tana ƙalubalantar akan cewa jam'iyyar APC bata yi primary election ba wurin tabbatar da sahihin ɗan takarar jam'iyyar ta na NNPP. Wayannan dai suna ɗaya daga cikin manya-manyan ƙalubalen da jam'iyyar APC take ƙalubalantar nasarar da Abba Kabiru Yusuf ya samu a matsayin sa na sabon gwamnan jihar Kano, wanda dai a yau Laraba dubbannin al'umma suke jiran yanke hukunci. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment, sannan ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun labaran da suke faruwa a sassan Najeriya da kuma jihar Kano game da yanke hukuncin da kotun za ta yi a yau Laraba.